Babu shakka wannan halitta da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dasa ta a jikin ɗan adam, wato wani gudan jini ne wacce take da 'yar uwa irinta. Ita hanta ita ake kira kibda da Larabci, Turanci suna kiranta liver. Hanta tana da 'yan uwa, ita ce saifa, wato ana kiranta da Larabci addihal, da Turanci spleen. Za ka iya mayyaze ciwon hanta da saifa, amma ciwukan sun zama kamanceceniya, kuma kowace gaba daga ciki jini ce. To ita hanta za ka ce wato wani bigire ne da Laraba ke kiransa muhallus sun'atu damawi. Muhallus sun'atu damawi, wato muhalli ne na masana'antar haɗa jini. Amma malaman kimiyya in ka tambaye su daga ina jini yake, za su ce daga ɓargo yake, shine bone marrow, shine mahul izam. Amma masana'antar haɗa jini to shine hanta. Me yasa malaman kimiyya suka ce jini daga ɓargo yake? Ai ɓargo jigo ne, uwa uba ne, kusan shi yake ɗauke da jiki ga baki ɗaya. Ɓargon nan da kuka sani kamar mai wanda ike cikin ƙashi, shi ike ɗauke da ƙashin. Ɓargo shi ike ɗauke da ƙashin. Sannan dalilin da isa ya zama jigo a cikin jiki, duk wani tubalin ginuwar gangar jiki mafi yawa daga ɓargo yake. Ita kuma hanta tana iya sarrafa abin da mutum ya ci ya zama sinadarai guda shida kafin su farfashe su haifar da 'yan uwansu. Akwai protein, akwai carbohydrate, akwai vitamins, akwai minerals, akwai fat and water. Da Hausa in ka ce protein, shi ake kira darbar maiƙo. Yayin da za a haɗa jini, sai ya je hanta a ɗakin haɗa jini. Sannan akwai carbohydrate, shi ake kira darbar sukari, shi ma sai ya je ɗakin hanta za a iya haɗa jini.